أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a cikin shirye-shiryenmu na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da rana, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah kare mu da lafiya. Tsarabar mu a yau ita ce kamar haka: ta yaya za ka gusar da wari daga hammatarka? Ta yaya za ka iya gusar da wari daga cikin hammatarka? Alhamdulillah, da yawa daga mutane suna fama da wannan mushkila ta wari daga hammatarsu. Da yawa da yawa suna samun wannan jarabawa, wadda wannan jarabawa ta wari na hammata yana takura su, kuma yana takura jama'an da suke mu'amala tare da su a gefensu. Saboda mai hanci baya jin abu mai daɗi, dole a takura. Kai waɗansu mutanen ma al'amarin fa yana kai su, yana ƙamari, yana kai su ga mutane su tsane su, su kyamace su. Ƙwarai da gaske, a cikin sha'anin al'amura na rayuwa za ka ga ba a san raɓa su, ba a so kuma su raɓa su ma. Wannan mushkila ta warin hammata mushkila ce babba. Kuma ita wannan mushkila ba wai tana kasancewa ba ne saboda rashin wanka ko rashin tsafta daga su masu irin wannan jarabawa, masu wannan irin ibtila'i na warin hammata. Da yawa ba rashin tsafta ba ne ko rashin kulawa ko rashin wanka. Duk yanda mai irin wannan mushkila ta warin hammata ya caɓa ado, ya yi wanka mai kyau, ya shafa turare, to in dai ya zo gittawa ta wurinka zai wahala baka ji wannan yanayi na wari daga jikinsa ba. Haka ne? Kwarai da gaske. Za ka ji ga warin jikin nasa mara daɗi, in ya yi shafe-shafe da turare da humra da waye da waye, kuma za ka ji ga ƙanshin nan shi ma daban, jikin shi daban, jikinsa daban, yanayin warin jikinsa daban, yanayin adansa shi ma daban. Wannan ado da wannan turare da wannan ado da ya caɓa ya ƙi kauda masa wancan wari nasa. Haka wannan ai mushkila ce babba. Saboda haka insha Allah zan kawo maka, zan kawo miki hanya lafiyayya wadda idan aka bi ta insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a je ƙarshen wannan matsala, za a samu rangwame sosai sosai, za ka dawo mutum normal kamar kowa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma waɗansu mutanen suna fama da wannan mushkila ta warin hammata ne gaskiyar zance, domin Allah ba wai haka Allah ya wasu ba, ƙazanta ce, rashin kulawa da tsaftar hammata da rashin wanka akai-akai, haka ne? To saboda haka kaga wannan wari na irin wannan hammata wari ne na ƙazanta, na rashin tsafta, wanda hammatarsa take damunsa, take damun al'umma a dalilin rashin tsaftarsa da kulawarsa da wankansa da adansa. To shi ya fi kowa sanin hanyar da zai bi ya kauda ma kansa wannan damuwa, ya kauda ma al'umman da yake raɓa, suke raɓar shi daga wannan matsala ta shaƙar wari mara daɗi. Yanayin yadda wannan hanya take lafiyayya, mai haske shine ka samo lemun tsami. In ka samu lemun tsami sai ka luguguyta shi. In ka luguguyta shi yayi ruwa sosai, sai ka ɗan huda shi da wani ɗan ice ko da ƙusa ko wani abu mai kama da haka, sai ka ɗan matsa shi a hammatarka yadda ka san kana shafa mai, ka shashafa hammatarka da shi. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai matsalar wari ne na hammata, to za ka je ƙarshen shi, hammatarka za ta zauna lafiya insha Allah. Idan kuma warin jikin naka ba daga hammata ba ne, a wani wuri ne na daban yake ba da wannan yanayin wari mara daɗin ji, an fahimta? To shi za ka yi ma wannan kanikanci, wannan daidai wurin shi za ka samo ma lemun tsami ka luguguyta, in yi ruwa ka fasa shi ka huda shi sai ka shashafa. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a je ƙarshen wannan matsala. In kuma abin ya ta'azzara sosai, ka yi sau biyu, ka yi da safe, ka yi da yamma, insha Allah ba za a ji komai ba. Wannan zai tabbatar maka da gayinka da turaren da ka sanya. Yawwa.
Yanayin jikinka ba zai koran maka turarenka ba da humrarka ba. Ma'ana za ka sanya turare, ka sanya humra kuma a ji ƙamshin irin yadda ya dace. Waccan matsalar a dalilin wannan magani insha Allah tabaraka wa ta'ala ta tafi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya kare mu da lafiya da zama lafiya, Allah ya mana agaji. A kar a manta da yin subscribe na Guzurin Alkiyama TV domin ku ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora. Allah ya mana muwafaka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sallallahu ala nabiyil karim. To mun yi ni lafiya, sai haɗuwa ta gaba insha Allah. Masha.